Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar, ya yi kakkausar suka ga gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan abin da ya bayyana a matsayin badaƙalar da ta shafi hukumar nan ta bogi. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba ta hannun mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Phrank Shaibu, Atiku ya ce saɓanin bayanan da Babban Bankin Najeriya (CBN) da Ofishin Akanta Janaral na Tarayya suka gabatar ya nuna gazawar gwamnati wajen tafiyar da harkokin kuɗin ƙasa cikin gaskiya da riƙon amana. Ya ce saboda haka ya kamata Shugaba Tinubu ya nemi afuwar 'yan Najeriya tare da yin murabus domin kare martabar shugabancin ƙasar. Atiku ya bayyana cewa saɓanin ya fito ne a lokacin da jami'an CBN da na Ofishin Akanta Janar suka bayyana a gaban kwamitin bincike na Majalisar Wakilai. Ya ce CBN ta bayyana cewa an buɗe wa hukumar ta PFIPC asusu ne bisa umarnin Ofishin Akanta Janaral, yayin da ofishin na Akanta Janar ta musanta bayar da irin wannan umarnin, lamarin da ya haifar da tambayoyi kan sahihancin bayanan gwamnati. Ya ƙara da cewa ba zai yiwu ɓangarorin biyu su kasance suna faɗin gaskiya a lokaci guda ba, yana mai cewa dole ne ɗaya daga cikinsu na ɓoye ainihin abin da ya faru. A cewarsa, wannan rashin daidaito ya ƙara raunana amincewar jama'a da gwamnati, musamman ganin cewa lamarin ya shafi kuɗaɗen al'umma. Atiku ya buƙaci Majalisar Wakilai ta gayyaci Gwamnan Babban Bankin Najeriya da kuma Akanta Janaral na Tarayya su bayyana tare a gaban kwamitin bincike domin su yi bayani. Haka kuma ya nemi a kafa wani bincike mai zaman kansa domin gano yadda aka buɗe asusun ga hukumar ta bogi, waɗanda suka bayar da umarnin buɗe shi, da kuma ko an karya doka wajen gudanar da lamarin. Ya jaddada cewa idan gwamnati ba ta ɗauki matakin da ya dace ba, hakan zai ƙara kawo rauni tsakanin al'umma wajen amincewarta ga gwamnati da hukumomin ƙasa tare da haifar da shakku kan yadda ake tafiyar da harkokin gwamnati. Ya ce 'yan Najeriya na da haƙƙin sanin gaskiyar abin da ya faru, tare da ganin an hukunta duk wanda bincike ya tabbatar da cewa ya aikata laifi.